Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma. Wanda marubuciya Mama Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Ladiyo, matar yayan Haladun, ita ce a ƙasan gadon. Ta shiga ɗakin malam ɗin ne a ɓoye don ta ɗauki cincin da zuma, to shi ne tana ciki ta ji ana ihu a tsakar gidan. Kafin ta san yadda za ta yi ta fito ba tare da an ganta ba, sai ta ga Haladu ya shigo ɗakin. Don haka ta yi amfani da damar ta tsorata shi. Yana fita ita ma ta silale ta fece. Da yake baban nasu ya rasu, shi malam ɗin ƙanin babansu ne, kuma duk a gidan suke. Yana fitowa kamar yadda ya tsammata hakan ne ya kasance, domin tsakar gidan kamar an yi shara, tamkar babu wata halitta da ta taɓa rayuwa a tsakar gidan. Hangar ɓangarensa ya yi, a ransa yana raya cewa matuƙar ya je can matarsa ba za ta buɗe mishi ba, saboda dama kafin ya fita sun yi faɗa baram-baram aka rabu. Ƙofar gidan aka daka da mugun ƙarfi, hakan ya sanya Haladu bai ma san yadda aka yi ba, sai ganinsa ya yi a tsaye yana neman hanyar da zai bi, gaban shi yana mugun bugawa. Shi kansa bai san yadda aka yi ba ya kama hanyar kewayen matar Baba Malam. Sai da ya kusa zuwa dabara ta faɗo masa, don ya san matsawar ba da muryar Baba Malam ya yi ba, babu yanda za a yi ta buɗe masa ƙofar ya shiga. Duk da hiramin kan nasa ya karkace. Haka ya ɗan duƙa ya yi kamar malam ɗin, da yake malam ɗin ya ɗan rankwafa saboda girma. Bayan ya shaƙe murya ya irin muryar Baba Malam, sai ya buga mata ƙofar ya ce ta buɗe masa. "Shigo malam, ba don kai ba ne babu yanda za a yi na buɗe ƙofar nan." Ta faɗa lokacin da ta buɗe wa Haladu ƙofa, duk tunaninta malam ne. Haka ya shiga yana wani ɗan nishi bayan ta rufe. "To dai dama ka san yau ɗakina ne, a ɗakina kake, don haka ya Hayyu ya ƙayyum." Haladu ya faɗa a zuciyarsa, don ya ɗauka ko wani abu za ta ce game da auratayya. Duk da dai sun manyanta, amma sai ya ji gabansa yana dukan uku-uku. Sai dai ya yi alƙawarin ba zai taɓa nuna mata cewar ba shi ba ne, don yana nuna mata za ta kore shi daga ɗakin. Shi kuma da ya fita ragon nan ya ɗauke shi, ya gwammace ya ja bakinsa. Haladu dai a nan bakin gado ya yi wa kansa masauki, yana jan sunayen Allah a zuciyarsa. Yana ji yana gani haka Salsabila ta zo tsofe-tsofe da ita ta zauna a kan cinyarsa. Ya ma rasa yadda zai yi. Hannu ya sanya da sauri ya gyara zaman hiramin kansa gudun kar ya sumɓule ta gane ba malam ɗin ba ne. "Yo ai da ni ka ce in gyara maka hiramin, ka san ba na so kake wahala." Ta faɗa tana saƙalo hannunta ɗaya a wuyan Haladu. Ta saka ɗayan hannun ta shiga jan hiramin, da sauri ya dafe hiramin. Yana jan la haula wala quwwata a zuciyarsa. "Haba malam, ni gaskiya na gaji da halin nan da kake nuna min. Sai ka ce ni ce bora a cikin matanka? Dan na zauna a cinyarka sai wani mutsu-mutsu kake, sai ka ce an ɗora maka giwa. Kuma ina gyara maka hiramin amma kana dannewa da hannunka sai." Kafin ta ƙarasa magana aka ci gaba da buga ƙofar gidan tamkar za a ɓalla. Salsabila hannu biyu ta sanya ta ƙanƙame Haladu tana cewa, "Ko ma mene ne gwara ya same mu tare mijina. Yo mijina aljannata." Shi ne kawai abin da Haladu ya iya furtawa yana jin ta ta ci gaba da maganganunta, amma ya ƙyale ta, ji yake kamar ya rusa kuka. Ya san da a ce za ta san shi ne ba malam ba, tabbas da sai ya gwammace kiɗa da karatu in ma bata biyo shi da taɓarya ba. Bugun da ake yi wa ƙofar an samu nasarar ɓallawa, don duk wanda yake cikin gidan ya jiyo ƙarar bugawar ƙofar da jikin bango alamar an buɗe. Hakan ya sanya babu wanda cikinsa bai ɗuri ruwa ba, musamman Haladu, wanda shi ya yi ido biyu da rago mai kwasar jama'a suna kuka da neman ɗauki. Bai san lokacin da ya saka hannu ya ture matar baban nasa ba. Ita kuma da yake an saki jiki an samu cinyar miji, bata ankara ba sai ji ta tamkar an cillo ta tim. Dan dama a bakin gado yake a zaune. Kasake tai tana bin shi da sakakken baki. A inda Haladu ko ƙurar da ta ɗauko ta bai kalla ba, ya tashi da ɗan doron nan na malam yana kewaye ɗakin, yana sharɓa uban gumi. A can tsakar gida kuwa, Baba Malam ne da sauran yayun Haladu da suka samu nasarar gudowa gida daga harƙallar da ta samu gari na tashin hankali. Dan zuwa yanzu gaba ɗaya gari ya rincaɓe da bazuwar jama'a. Hasali ma garin tamkar an yi shara, kowa ya gudu. Malam ma dawowarsa kenan ya tarar da gari kowa yana gudu. Shi bai ma tsaya jin ba'asi ba, duk da dama babu wani wanda zai tsaya masa bayani, kowa yana Zabgar gudu tamkar zaki ya shigo garin. Shi ma gida ya nufa da gudun nasa ƙafa mai na ci ban baki ba. Wannan hular ta kalli gabas maso yamma. Hiramin ya warware, sai ya tattaro hiramin ya ɗora a tsakiyar kai, sai ya zamana tamkar ya yi gammo irin na masu ɗora kaya a ka. Ga carbi nan mai dubu da ya sarƙafe a wuyansa. Yana zuwa ya tarar da ƙofar gidan a rufe. Yana cikin bugawa 'ya'yan nasa suka zo a guje, ko magana ba su samu damar wa juna ba. Kawai suka shiga ba ƙofa ƙarfi suka ɓalla. Shigowar cikin gidan a guje, ba ka jin komai sai ƙarar gudunsu. Kowa ya nufi hanyar ɗakinsa. 'Yan cikin ɗaki kuma sai hankulansu ya ƙara tashi don suna tunanin abin da Haladun ne ya ba da labari ya shigo musu gida. Malam ɗakin da Haladu yake ya nufa, lokacin matar baban nasa ta ba shi baya, ita ala dole ta yi fushi na ture ta ɗin da ya yi, tunda duk zatonta malam ne. Haladu jin tafiya sai tunaninsa ya ba shi cewa malam ne ba rago mai kwasar mutane ba, tunda ya san shi ragon yana tashi sama ba zai tsaya biyowa ta ƙofa ba. Kuma ko da zai biyo ta ƙofa, to sau ɗaya zai bugi ƙofar ta buɗe don kanta. Wannan tunanin ne ya sanya gabansa buga masa don ya tabbatar nan ɗakin malam zai zo. Ganin ta ba shi baya ya lallaɓa ya shige ƙasan gado domin ya ɓuya. Shigarsa ƙasan gado ya yi daidai da bugawar da malam ya yi wa ƙofar ɗakin yana kiran sunanta. A gigice ta tashi tana ƙarewa ɗakin kallo, sai dai ganin ita kaɗai sai ta tsorata. A take ta rushe da kuka tana cewa, "Malam, dama ba kai ba ne a ɗakin nan? Wayyo Allah ni Subduwa." Salsabila sunanta amma ana kiranta Subduwa. "Na yi gamo." Ta faɗa tana nufar ƙofar ta buɗe wa malam ɗin ya shigo. A rikice ya maida ƙofar ya rufe ya haɗa gumin nan. Ya haɗa gumi sai zare idanu yake yi. "Haba malam, dama ba kai ba ne a ɗakin nan shi yasa aka ture ni? Ashe dai mutanen ɓoye ne." Bai samu zarafin ba ta amsa ba, sai haki yake yana jan salati kafin ya ƙarasa ya kamo wani. "Wai malam, ba da kai nake ba, amma kai duk ka ruɗe kamar ba ku ne malamai magada annabawa ba. Ku da za ku taru da ‘'yan uwanku malamai ku ceto gari daga musiba, amma kana gudu, kalli yadda kake sharɓar zufa kamar wanda ya je tsere." Subduwa, ya ishe ki kuma haba. Ina dalili? Ni ba ni da nutsuwa ko ta kwabo, amma kin dame ni da soki burutsu. Kuma ko ma mu malamai ne, ai tsoro wajibi ne. Kina gida a ɗaki a rufe, ba ki san yadda garin nan ya koma ba? To wallahi lungu da saƙo jama'a gudu suke, maza da mata, manya da yara. Ke ban ɗauke miki ba, hatta dabbobi ma gudu suke. Wani layi da na biyo haka na ga mata Fulani masu kawo tallan nono. Kin san dai Fulani da son ƙwarya ko nono. Ko nono aka siya sai su ce a ba su ƙwaryar, ba za su iya barinta sai gobe ba. Amma yau ganin idanuna jifa suke da ƙwaryar nono. Kuma ba ƙarya mara ko ba komai, ko da nono da kindirmo a ciki haka za ki ga sun ɗora ƙwarya kusan shida a kan mace kuma cike da nono, amma ta yi wurgi da su. Ta nannaɗe zani ta kwasa a guje ta yi hanyar rigarsu. To sun ga gari babu lafiya, ko a garin ba za su iya tsayawa ba. Ke hatta mashin iya ganinki suna nan birjik a zuzzube. Sai dai ki tsallake ki wuce saboda masu mashin ɗin sun sauka daga kai sun yi jifa da shi saboda ba su da nutsuwar yin tuƙi. Sai su sauka su jefar. Kin san dai Iliya mai hayar mashin yadda yake son mashin, ko yatsa yaro ya ɗora masa a mashin sai ya kai ƙararsa wajen uban yaro. An siya masa kilin ya wanke mashin. To yau ganin idanun nan nawa da hannunsa ya yi wurgi da mashin ɗin cikin kwalbati mai cike da kwata. Kuma ko ta kan mashin ɗin bai bi ba. Ya yi ta kansa yana zangaya gudu. Bai san ma ya wuce layin gidansa ba, can na ga ya doshi gudu saboda ruɗewa da tashin hankali. Ke hatta jaki wallahi iya ganin ka jakuna ne suke yawo cikin gari. Kamar an buɗe kasuwar sayar da jakuna. Suna nan an bar su suna wadaƙa a cikin gari. Shanaye duk sun bazama, yau fa gari babu lafiya. Kin ji ana cikin tsaka mai wuya? Ba a taɓa cin karo da musiba rana tsaka ba irin wannan. Ya faɗa yana ciro hula da rawanin da ya ɗaura a kan hular ya yi wurgi da su. Ya ciro carbi ma ya yi wurgi da shi ya shiga goge gumin da yake tsiyayo masa kamar famfo. Haba malam, yau da kanka ka cire hula da hirami ka wurgar? Kalli tsakiyar kanka a waje, kai da baka iya cire hula. Ko wanka kake hularka a kanka? Ko sunna kake aiwatarwa da iyali baka cire hula? Ta zama sai sannan ka ci gaba da aikata, amma yau kai ne kanka a buɗe ana ganin sanƙon kanka.
Ni kaina zan iya ƙirga sau nawa na ganka babu hula iya tsawon zamana da kai shekara da shekaru. Shi ma sai dai in na shammace ka. Amma yau ga tsakiyar kanka a arha. Ke kin ishe ni wallahi. In aka ce fa tashin hankali to an gama komai. Yo ba cire hula ba ko tsirara ta kama ba sai in yi ba. Ai shi tashin hankali ba shi da kama. Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Tsirara fa ka ce malam. Bai mata magana ba sai ya fara rattafo addu'o'i don ya fahimci idan ya biye mata har hawan ruwa ne zai kama shi. Haladu da yake ƙasan gado dariya yake marar sauti duk da halin da yake ciki, sannan kuma da ya shiga ƙasan gadon ashe wani tuwo ne mai zafi aka zuba a ƙaton tiren silba. Yana shiga ƙasan gadon ya yi wa mazaunansa masauki a kan farantin. Ga ƙafarsa da ya tsunduma a cikin wata roba da ake zuba miyar kuka dukkansu. Da alamar sauke su kenan daga wuta aka kawo aka ajiye. Ga shi yana son ya tashi daga cikin farantin sai dai yana tsoron a ji motsinsa, asirinsa ya tono. Ga kuma mazaunansa ji yake tamkar an ɗora a kaskon da yake kan wuta. Haka ya daure da azabar da yake ji don babu yanda zai yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.